To fa, masu sauraro, barkanku da wannan lokaci, kuma sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a wannan YouTube channel ɗin tamu mai albarka ta Kannywood 24 TV. Babu shakka a yanzu haka dai muna ɗauke da zazzafar sanarwa dangane da tafiya hutun na shirin fim ɗin Wata Shida da aka yi, kasancewar irin yadda masoya kallon shirin fim ɗin a yanzu haka ke bayyana cewa babu shakka an bar musu wajen cakwakiya, kuma sannan an tafi hutu an bar su a cikin nazari da kuma tunani don ganin yadda za ta kaya tsakanin Zara da kuma Ɗahirin. Babu shakka a yanzu haka, masu sauraro, za ku ji cewa tabbas ƙwarai da gaske shirin fim ɗin Wata Shida shiri ne mai dogon zango, kasancewar irin yadda masoya kallon shirin fim ɗin a yanzu haka suka matsi don ganin cewa an dawo shirin fim ɗin. Babu shakka daraktan shirin fim ɗin na Wata Shida, wato Nuhu Ɗan Hausa, ya fito ya yi zazzafar sanarwa tare da ƙara bawa masoya kallon shirin fim ɗin haƙuri da kuma ƙara jaddada musu ranar da za a dawo. Tabbas za ku ji cewa daraktan shirin fim ɗin Nuhu Ɗan Hausa ya bayyana cewa ranar 28 ga watan Januwari za a dawo haska shirin fim ɗin na Wata Shida, kasancewar irin yadda gwagwarmaya da kuma cakwakiya ke faruwa tsakanin Ɗahir da kuma Zara, wanda a yanzu haka za ku ji cewa babu shakka Lailu fa shi ma ran shi ya matuƙar fusata. To mai sauraro, a yanzu haka dai sai ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon don jin mu ɗauke da cikakken sharhi wanda muke tafa da shi, musamman ma idan har ka kasance masoyin kallon wannan shahararren shirin fim ɗin na Wata Shida. Babu shakka yana da kyau ka tsaya ka saurari wannan zazzafan labarin wanda muke tafa da shi. Sannan kuma kada ka manta, idan har wannan shine ziyartar ka na farko wannan YouTube channel ɗin tamu mai albarka ta Kannywood 24 TV ɗin, kafin ka wuce ka daure ka je ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Don hakan shine zai baka damar samun dukkanin cikakkun labaranmu da kuma zafafan sharhinmu waɗanda muke ɗauke da su da zarar mun ɗora. Lalle babu shakka a yanzu haka mutane da dama na bayyana cewa sun matsi don ganin irin yadda Ɗahirin zai fito don ganin cewa ya bayyana kansa da kansa a wajen Zara, bayan kasancewar irin yadda Zara take ta ɓoye-ɓoye tare da sa security don ganin cewa an bibiyi dukkanin irin abubuwan da Ɗahirin ke aikatawa. Lalle babu shakka akwai gagarumar cakwakiya a cikin shahararren shirin fim ɗin na Wata Shida, kasancewar irin yadda masoya kallon shirin fim ɗin suka shiga farin ciki da kuma jin daɗi bayan ganin fitaccen jarumin nan, wato Adam A. Zango, da kuma sarkin Kannywood baki ɗaya wanda kuka sani da Ali Nuhu. Tabbas hakan ya tabbatar da cewa akwai wata gagarumar cakwakiyar fa a nan gaba a cikin shirin fim ɗin na Wata Shida, kasancewar irin yadda mutane da dama a yanzu haka suka matsi don ganin an shiga sabuwar shekarar ta Januwari don wato ci gaba da sakin zazzafan shirin fim ɗin na Wata Shida. Babu shakka a yanzu haka daraktan shirin fim ɗin Nuhu Ɗan Hausa ya yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala tare da ƙara jaddada cewa tabbas fim ɗin Wata Shida yana ɗaya daga cikin manya-manyan fina-finan Hausa wanda ake gani a faɗin arewacin Najeriya. Babu shakka shirin fim ɗin Wata Shida shiri ne mai dogon zango, don za ku ji cewa ba ma iya Hausawa ba, har Larabawa da kuma Turawa su ma suna nishaɗantuwa da wannan shirin fim ɗin, kuma sannan suna matuƙar jin daɗi dangane da irin yadda ake haska wasan kwaikwayo a cikin shirin fim ɗin na Wata Shida. Tabbas a yanzu haka masoya kallon shirin fim ɗin na Wata Shida na ci gaba da turo saƙon godiya da kuma jin daɗi dangane da irin yadda suke ganin gwagwarmaya da kuma abubuwa na faruwa a cikin shirin fim ɗin na Wata Shida. Babu shakka a yanzu haka ya kamata a ce fa Zara ta fuskanci halin Ɗahiru, kuma sannan ya kamata a ce ta fuskanci dukkanin irin abubuwan da Ɗahiru yake shiryawa. Lalle babu shakka za ku ji cewa akwai wani gagarumin al'amari a cikin shirin fim ɗin na Wata Shida da ke shirin faruwa a nan gaba, bayan kasancewar irin yadda kawun Zara suka nemi haɗa hannun jari da wato mahaifin Ɗahiru, kasancewar irin yadda za ku ji cewa a yanzu haka fa tabbas babban al'amarin shine don ganin cewa an samu wato fasaha da kuma fahimtar juna bayan irin yadda aka sace Lailu da kuma Amira. Tabbas hakan ya matuƙar bayyana cewa akwai gagarumar cakwakiya, kasancewar irin yadda Lailu ke taka rawar gani a cikin shahararren shirin fim ɗin na Wata Shida. Tabbas a yanzu haka masoya kallon shirin fim ɗin Wata Shida na ƙara turo saƙon godiya zuwa ga daraktan shirin fim ɗin, wato Nuhu Ɗan Hausa, kasancewar irin yadda yake matuƙar nishaɗantar da su da kuma ƙayatar da masu kallo bayan irin yadda yake ɗebe musu kewa da kuma dukkanin wani nazari da suke ciki. To masu sauraro, wannan shine cikakken sharhin wanda muke tafa da shi a yanzu haka, wanda yanzu haka dai muke mai ƙara tunatar muku don ci gaba da samun cikakkun labaranmu da kuma zafafan sharhin waɗanda za mu ci gaba da kawo muku dangane da irin yadda za a dawo cikin shirin fim ɗin na Wata Shida da kuma irin yadda za a ci gaba da haska gwagwarmaya a cikin shirin fim ɗin. Muke mai ƙara tunatar muku da ku dai kawai ku ci gaba da kasancewa a tashar nan ta Muryar Hausa TV don ganin yadda shirin fim ɗin zai ci gaba da kasancewa. Babu shakka shirin fim ɗin Wata Shida a nan gaba fa ana sa ran zai iya fin shahararren shirin fim ɗin nan na Labarina.
Kuma sannan za ku ji cewa fatin a lokacin da Ɗahiru ya ɗauko mage ya kawo cikin ɗakin Zara, ya tabbatar da cewa Zara tana da matuƙar tsoro. Tun a lokacin Ɗahiru ya fara jin daɗi don ya samu wani lago da kuma hanya ta yadda zai ringa bi don ganin cewa ya risinar da Zara. To masu sauraro, ku dai kawai ku ci gaba da kasancewa da mu har zuwa bidiyo na gaban don ci gaba da samun wasu cikakkun sharhin namu da kuma zafafan labarai, wanda a yanzu haka ne dai muka kawo muku ƙarshen wannan cikakken labari da kuma zazzafan sharhin wanda muke ɗauke da shi. Babu shakka idan har kuna jin daɗin irin cikakkun labaran da muke kawo muku, sannan kuma kuna matuƙar jin daɗin kallon shirin fim ɗin na Wata Shida, babu shakka za ku iya bayyana mana ra'ayinku a comment section. Mu dai kawai abin da muke ƙara tunatar muku shine kada ku manta ku daure ku je ku danna mana subscribing ɗin da alamar ta ƙararrawar sanarwar don ci gaba da samun cikakkun labarai da kuma zafafan bidiyon waɗanda muke ɗauke da su da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu da ku a koda yaushe a wannan YouTube channel ɗin tamu mai albarka da kuke yi.